Domin shigo fasali game da kiran sallah. A cikin wannan fasalin an nuna mana yadda ake kiran sallah, amma na garin Madina. Kuma Malik a cikin Mudawwana ya ce wannan kiran sallan nan ban samu wani sanadi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda muka dogara a kai shine abinda muka riske mutane a wannan zamani suna yi. Wannan magana ma'anarta, in bayan su an samu wani sanadi, to a lokacin su bai inganta ba. Kuma ya yi ƙaura hijira na shekara 179 a garin Madina. Ya ce ban tsaya akan wani sanadi ba wanda ya inganta kenan wanda ya za iya. Saboda haka a aikace ne aka rawaito wannan kiran sallah na Madina. Domin sai bambanta da sauran wanda aka rawaito, kamar kiran sallan Abu Mahzura, ya bambanta ne wurin kabbara. A Madina suna kabbara guda biyu, a wanda aka rawaito a hadith na Abu Mahzura ana kabbara guda huɗu. To yanzu yadda ake kiran sallah, malamai sun koka ƙwarai da gaske cewa ana kiran sallah yanda ba haka aka wato same shi ba. Kurakuran da ake yi na wuraren wato jan lafazin jalala da wuraren da ake jan kalimomi inda ba a ja, abun kuma har yana so ya fita daga ibada ya koma kamar siga ta waƙa. Malamai sun koka wannan kuma sun ƙara tsananta cewa wannan ya fi tsanani a yanzu wannan zamani a garin Makka da Madina, domin shi ne yawancin mutane suke ji sai su tsammani haka ne kiran sallan yake, ba haka yake ba. Ba a tatrib. Tatrib shine a ja lafazi ya koma waƙa, ko a ja lafazin da ba a ja, a ja harafin da ba a ja, ba bai da madda, duk wannan baya cikin kiran sallah. Lafzul jalala yana da madda tabi'iyya, domin ka ce Allahu, Allahu yana da madda tabi'iyya. Amma an yadda in lafzul jalala, sunan Allah, ya zo a ƙarshen kalima, domin akwai wata irin madda, madda da ke zuwa al'arid lissukun, in an zo ƙare magana to akan ƙare magana da madda. To in ya zo wannan babu laifi a mishi haraka biyu ko huɗu ko shida kamar yadda aka saba. Amma in bai zo ƙarshen magana ba, ba a mishi madda. Sunan Allah shine Allah. In bai zo ƙarshen magana ba, ba cewa Allah, ba yin haka. Amma kuma kowa wanda ya saba ji ko ba wani abu ne, suka ce domin an saka waɗanda ba su koye shi ba, wanda ba su dace ba, suke kiran sallah. Ya kamata ya zama za kira sallah a fara da lafzul jalala, Allahu akbar, domin an ambaci sunan Allah. Innamal mu'minuna idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Da sakina da girmamawa. Ba ka ji sunan Allah ba kuma kana jin annashat, kana jin daɗi, ba haka ba ne. Zuciya ka ke so ta me ta girgiza. Allahu akbar yana daidai da Allahu akbar. An zo wasa ne? Ya kamata in an zo kiran sallah ku ji kama ana kiran ku hayya ala jihad. To abun ya saba har in sunna dama Ibn Mas'ud ya ce za a zo ya ci ala nas zaman tusbih as-sunna bid'a wal bid'atu sunna wal ma'ruf munkar wal munkar ma'ruf. Kuma ya juya, in ka zo da sunna ma za ci kaga dan bid'a zai zo akan mutane, kuma gashi zamanin ya zo. Wannan malamai ko ina suna kuka da yanda ake yi. Saboda haka kiran sallah muka ce ba a mudud sai inda ake madda. Sannan ba a yi mahuruf inda ba a wa kalkala, a yi musu kalkala. Shi ma wani kuskure da mutane suke yi. Za su ce Allahu akbar, akbar. Yawanci Larabawa ke wannan. Ka laysat min huruf qalqala, qad dabajat ko ba ta cikin huruful qalqala, amma su suna in kuna ji ƙasashen Larabawa hadi Misra, Allahu akbar, akbar. Dole mutum ya ɗaure ka nan, Allahu akbar. Cikin kuma Kuskuren da ake yi a ja kiran sallah ya daɗe, abin da ya kamata a yi shi cikin minti 5 an ƙare, sosai a ɗauki minti 10 ana yi. To ita sallar fa? Sannan kuma akwai hikaya. Hikaya shine mai kiran sallah yana kiran sallah, akwai inda ake so a dinga bin abin da ya faɗa har zuwa wani wuri. Shi kuma mazhabobi ne, amma na Madina za mu zo mu karanta. Da ya ƙare ash-shahadataini, shi kenan hikaya ta tsaya. Da an fara kiran sallah, domin hikaya, mutane sukan tsayar da maganarsu da cinikinsu da komai, kowa ya tsaya sai an ƙare kiran sallah. To in ka tsawaita kiran sallan ka ya tsawo da yawa, kaga ka kuntata ma mutane wurin al'amarinsu, ka kuntata musu wurin hirarsu ko cinikinsu ko wani abu da ya sa dai suka tsaya. Saboda haka ba son tsawaita shi fiye da yanda lafazin ya ɗauka. To ga yanda ya kamata kiran sallah ya yi, wallahu a'lam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. As-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. To akwai in an ce ashhadu an la ilaha, tsakanin Allah, domin akwai hamzatul qat ko? To wannan ana ja mad, ana mad haraka haraka talat arba'a ko me ko sitta ba kuma. Ashhadu an la ilaha, ilaha ɗin nan mad tabi'i ne, ba ashhadu an la ilaha, ilahan ka ja shi ba jan shi. Illallah, to in ƙarshe ne ana iya jan Allah na ƙarshe domin me? Al-maddul arid lis-sukun. Ashhadu an la ilaha illallah. Mun ci at-tarji' shine kamar da kalmar shahada su guda biyun nan da sautin da ya fi na farko. Wannan haka ake a Madina, wanda shi ma ya zo a cikin hadisul mahzura. Amma mutane yanzu sun bar wannan kiran sallah.